Idan kana buƙatar kuɗi ba tare da ka sa kuɗi ba, to ga dama ta zo. Baka buƙatar ka sa ko sisi, zaka samu jarin da zaka taimaki kanka. So abin da na lura da shi ko mutanenmu, na lura da mutanenmu sun fi so ka kawo musu abin da za a ce ka sa ₦10,000 za ka samu ₦100,000. Ƙarshe in ka sa 10,000 a gudu 10,000 ka kuma baka samu 100,000 ba. So ni bana kawo abin cuta, bana kawo irin wa'annan abubuwan. Idan ka san cewa kana buƙatar jari, kana buƙatar ka taimaki kanka, kuma kana da lokaci, sannan kuma kana da waya, to ka zo mi. Ni ma Haruna Cizo ina yi. Mining ne za ka yi, ga mining mai suna Berry Chat Network. So idan kana da lokaci, a cikin wannan shekara za a yi launching, yawwa. Za a mene? Za a yi launching ɗin shi, kowa a bashi abin da ya tara, sannan kuma in nuna ma bidiyo, in nuna maka yadda za ka je ka sai da coins ɗin, ka juya coins ɗinka ya koma dala. Daga dala kuma in nuna maka yadda zai koma naira ko kuma kuɗin ƙasar ka, kuma ɗan ina ne kai. So idan kana da dama, so ka zo mu yi tare, ni ma ina yi. Kan wani ya ɗauka cewa abin cuta ne, ba abin ba na kawo abin cuta. Abin cuta shine wanda za a ce je ka sa ₦100,000 za ka samu miliyan 1. Kada ka jin wannan kaga san ƙarya ne. To Berry Chat Network ba sa buƙatar ko sisi a gunka. Kuma ni ma da zan nuna ma ba na buƙatar ko sisi. Kawai ni wannan abin da nake ina yi ne don in taimake ka. So idan kina so ko kana so, kowa da kowa ne, in dai kana da waya a nan ka, farko me za ka yi? Farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka rubuta Berry Chat Network kamar yadda gani, Berry Chat Network kamar yadda gan shi, ka rubuta haka. Bayan ka rubuta haka, zai ce ka sa email ɗinka, sai ka sa email ɗinka. Zai ce ka sa username ɗinka. In ka ji an ce username, sunanka, ba asalin sunanka ba, sunanka. Farko zai ce ka sa suna, to sai ka sa full name ɗinka da ke cikin ID card ɗinka, saboda akwai KYC domin a tabbatar da kai ɗan wani ƙasa ne. Kuma sannan account ɗaya ake buɗewa, kar ka buɗe account guda biyu. Kun gane? To za su ce ka sa ID number ka. ID number kamar a misali, kun ga suna na Haruna, amma yawanci ina amfani da Chizo 1 Germany. To wannan ga ko kuma Chizo 12. Kun ga wannan Chizo 12 da shi ne amfani. Daman biyu ne, za ga wata na sa Chizo 1 Germany, wata kuma sa Chizo 12. So na sa Chizo 12. To kai ma idan ka zo, bayan ka sa asalin sunanka, za su ce ka sa suna nickname, ID ɗinka kenan. To sai ka sa kai ma nickname. Idan sunanka Aisha ne, in sunanki Aisha ne, zaki iya sa IE 7. Kaga ba ai in ka sa bai yi ba, to wani ya riga ka sa wannan suna, ka san da wani suna. Suna dai nickname kawai, sunan banza. So bayan ka sa wannan, idan sun tambaye ka waye gayyace ka, we invite you, ko kuma invitation code, to zaka iya sa nawa. Idan ka sa, za su baka guda 100 kyauta. Kuma wannan abin yanzu haka ma ana siyan shi, amma ni bana ba mutum shawara ya saida yanzu. Dole sai kuma ka yi KYC tukuna zaka saida naka. Dan haka ka tabbatar kafin ka fara mining kana da ID card ɗinka. Kana da mene? Kana da ID card ɗinka. Yawa, ID card kamar a ce national ID card ko international passport ko driving license. So da shi ne ake yin KYC a tabbatar da cewa kai mutum ne, ba robot ba, ba mutum mutumi ba. Dan haka idan kana kallo na a TikTok ne, so ba zai iya sa muku bidiyo yadda ake buɗewa ba. Ka tafi cikin Facebook ɗina, Chizo One Germany, za ga akwai, ina da followers mutum ɗaya, mutum miliyan 1 da wani abu. To zan sa muku bidiyo yadda ake buɗe. Kawai ka rubuta yadda ake buɗe, kai ka je ma YouTube ka rubuta yadda ake buɗe Berry Chat Network, ko kuma ka je kan Facebook ɗina, za ga na ajiye link a wajen comment. Ka danna link ɗin da zai nuna maka yadda zaka buɗe. It's very easy, ba wani wahala. So Allah subhanahu wataala ya ba mu sa'a. Ka yi share ɗin wannan bidiyon domin kai ma ka taimaki wani, kamar yadda ni ma na ɓata lokaci na zo nake taimakan ku. Kan wani ya ɗauka cewa wai an bani kuɗi ne zo in tallata. A'a, ni ma mafita ta nake nema. Ni ma tara coins ɗin nake domin idan an shiga kasuwa in cire. To ina zo a Najeriya ma, wani aiki ne zaka yi a biya ka da dala? To wannan fa da dala za a biya ka. Mining ne zaka yi, iya da ka tara coins ɗinka, iya yanda zaka yi wannan. Kuma duk coins ɗin nan zai fito a darajar nawa? Zai fito a darajar 0.5. Sai ka lissafa 0.5 dala nawa ne a kuɗin Najeriya. Zai kama kusan ₦800. Zai kama nawa? Kusan ₦800. ₦800 ba, malam, ₦800. To idan kana da guda 10,000 ko 1,000, nawa ne ka lissafa? So don haka iya da ka tara, iya abin da za a biya ka. Kuma da dala za a biya ka, kai kuma sai ka juya shi zuwa kuɗin ƙasar ka. Dan Ghana ne kai, ɗan Niger ne, ɗan Chad ne, ko ma ɗan ina ne, ko ɗan Najeriya ne, ko kaɗan ina ne. Zan nuna mai da zaka cire. Jama'a, ku yi share ni bidiyon nan domin wani ma ya gani ya amfana. Sannan kuma idan kana kallo na a Facebook ne, so zan jona da bidiyon yadda ake buɗe shi a wannan bidiyon. In kuma a TikTok ne, ba zan sa ba domin za su goge. Kun gane? In kana so ka kalla, ka tafi kan account ɗina na Facebook domin kar su zo su goge min account ɗina. Jama'a, na gode, sai an jima. Allah ba mu sa'a.